بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan ka yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, mun wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya da ya ba mu iko da dama muka dawo zama a wannan majalisi mai albarka domin ci gaba da karatun littafin Sahihu Muslim, wanda idan ba a manta ba, karatunmu zai tashi ne a babi na biyar, babu bayanin arkanul Islam wa da'a'imihil izam. Nan ne ko? Babin da yake magana akan rukunan musulunci da kuma manya-manyan ginshiƙansa. Ina fata an ga wajen. Na'am. قال المؤلف رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير الحمداني قال حدثنا أبو خالد، يعني سليمان بن حيان الأحمر، عن أبي مالك الأشجعي عن سعيد بن عبيدة عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم، daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: buniyal islamu ala kamsin, ala kamsatin. Akwai lafazin ala kamsin. An gina wannan musulunci namu akan abu biyar. Yace ala an yuwahhada Allahu, ala an yuwahhada Allahu. Zaka ce Allahu ne saboda an gina wannan fi'ilin a bisa kasancewarsa mabani lil majhul. Don haka Allahu a nan gurin ismu fa'il ne. Amma da ce aka yi ala an yuwahhidu, ka samu fi'ili da fa'ili, to sai kuma ka ce Allaha. Ma'ana an gina musulunci akan rukuni na ɗaya, shine shaidawa babu abin bauta bisa cancantar bautar sai Allah. Shine aka ta Allah, a bauta masa shi kadai, a roƙe shi shi kadai, a nemi biyan buƙata a gurinsa shi kadai, a nemi taimako daga kowane irin ɓangare a gurinsa shi kadai, a nemi maganin kowace irin musifa a gurinsa shi kadai. Akan haka aka gina musulunci. Wa iqamis salati, da kuma tsayar da sallah, wa ita'iz zakati, da bayar da zakka, wa siyamu Ramadan, da kuma azumtar watan Ramadan, wal hajji, da kuma aikin hajji. Qala rajulun: al hajj wa siyamu Ramadan. Qala: la, siyamu Ramadan wal hajji. Ma'ana yanda ya jera su, to wani mutum sai ya ce a'a, alhajji wa siyamu Ramadan za a ce. Sai ya ce a'a, siyamu Ramadan wal hajji. Kun gane maganar? Ma'ana wannan za a fara faɗa tukunna a faɗi wannan. Ya ce a'a, wannan ake faɗa tukunna a faɗi wannan. Ma'ana siyamu Ramadan ake faɗa tukunna a faɗi hajji. Ko da a wasu ruwayoyin za ka rinka ganin takadimi da ta'akiri, ma'ana an sa wannan tukunna an sa wannan, kamar yadda za mu gani a gaban nan ma. Wanda ya faɗa ya ce alhajji wa siyamu Ramadan, mai ruwayar hadisi Abdullahi dan Umar ya ce a'a, siyamu Ramadan wal Hajj, haka za sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ni dai haka na ji a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? قال حدثنا سهل بن عثمان العسكري قال حدثنا يحيى بن زكريا قال حدثنا سعد بن طارق قال حدثني سعد بن عبيدة السلمي كو السلمي عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Buniyal islamu ala kamsin, ala an yu'badallah. Kaga nan yanda ya zo, lafazin da ya zo, kaga can gurin ala an yuwahhadallahu, nan kuma ala an yu'badallahu, duka abu ɗaya ne. Tauhidin Allah ake nufi, kadaita Allah. Kun gane? Sannan me sai ce? Wa yukfar bima dunahu. Ai abu biyu ne daman a cikin la ilaha illallah. Da ka ce la ilaha, ka kore duk wani abu da ake bautawa ba Allah ba, ko menene. A nan gurin ƙaryatawa ce kai ba. To sai ka ce illallah, sai abin bauta ƙwaya ɗaya tilo shine Allah. Ka kore, ka tabbatar. To nan gurin ma sai ce an yi ubadallahu, a bautawa Allah. Kun ji? Wa yukfara bima dunahu, a kafircewa duk wani abu da ba Allah din ba. Ba zai yiwu ka zama musulmi ba sai imaninka ya tabbatar maka cewa duk wani addini da ba musuluncin ba ƙarya ne, tukunna naka musuluncin ya karbu. Kun gane maganar? Kenan wanda ya ce ai kowa bauta yake, lalime ne a cikin duhu, to yanzu shi fa imani bai zauna a cikin zuciyarsa ba, domin yana tunanin mai zuwa coci ma addini yake, shi ma addini yake, mai zuwa kanisa ma addini yake, shi ma addini yake, lalime yake yi. Kai yanzu ba ma ka san ina ka dosa ba kenan. Ko ba gane magana ba? A'a, sai ka tabbatar da cewa duka wani addini ƙarya ne, musulunci ne kaɗai gaskiya, shine ka zama cikakken musulmi. Kun gane? Domin Allah ta'ala ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Haka karatun yake. Wa ita'i zakati wa hajjil bait wa sawm Ramadan. Kaga nan gurin ya kaddama abin da a can gurin aka akhara. Ina fata an gane. Qala haddathana Ubaidullah bin Mu'az حدثنا أبي حدثنا عاصم وهو ابن محمد بن زيد بن عبد الله بن عمر عن أبيه قال قال عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، منذ صلى الله عليه وسلم يأتي بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. Kaji nan gurin abin da ya zo da shi a can a madadin an yi ubadallahu, ko nan kuma shahadatu Allah ilaha illallah, duka abu guda ne. قال حدثني ابن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا حنظلة قال سمعت عكرمة بن خالد يحدث. عكرمة ko Ikrimatu, haka ne. Yuhaddisu Tawusan anna rajulan qala li Abdullah bin Umar ala tagzu. Kaji ko ka karanta ala tagzu da alif a gaban waw kenan ka karanta haka, ko kuma ala tagzu. Ina jin mafi yawan kofi ɗinku haka ne, ala tagzu ba alif a gaba. To ana karanta da kowanne, kun gane? Ma'ana ala tagzu ko ala tagzu duka duka ana karantawa. Shin ba ka je yaƙi ba? Wani mutum ne ya gaya wa Abdullahi dan Umar haka. Qala, sai ya ce fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu innal Islama buniya ala kamsin: shahadati an la ilaha illallah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa siyam Ramadan wa hajjil bait. Menene hikimar faɗa mar haka a lokacin da shi kuma cewa ya baka tafi yaƙi ba? Sai ce ga abin da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Abin da yake nufi, yaƙi baya cikin rukunan musulunci wanda dole ne a je, bali na huwa nafila ne. Kun gane? Da ya ce ba ka je yaƙi ba, sai ya ce ai na ji manzon Allah ya ce rukunan musulunci ga su, a cikinsu bai ambaci yaƙi ba, don haka bai zama dolen dole sai kowa ya je ba. Idan waɗansu suka je sun saukewa waɗansu. Yanzu shi a nan gurin sukan ya tafiya jihadin yake? A'a, yana so ya nuna mana Musulunci iya abin da suke rukunai wajibai ga sunan. Shi yaƙi nafila ne, wanda ya samu dama ya je, alhamdulillah. Wanda bai je ba, to waɗanda suka je sun sauke masa. Kun fahimci maganar? Sannan za ka fahimci wani abu hallau. Shi abin da yake nafila ne, to ba a garajen yi wa mutum wa'azi a kansa. Kun gane maganar? Mana in ababin karantarwa ne, sai in zo in yi maka bayanin komai da komai wanda ya shafi nafila. Amma fa a rayuwarka ne ta yau da kullum, wata rana daga cikin ranaku na ga baka aikata wata nafila ba, to gaskiya baya cikin ka'idar da'awa kai wa mutum tsawa dan bai aikata wata nafila ba. Ko ba gane ba ne? Wani mutum ya shigo, daga shigowa ya buɗe littafi ya kama karatu, ka ce ma me yasa baka yi tahiyatul masjid ba? To kai kuma me yasa kai ma magana? Wannan shine magana. Duk abin da yake nafila ne, mutane suna yin sa ne bisa ga raɗin kansu don nemawa kansu kusanci da Allah. To wanda bai samu damar yayi ba, kai mai da'awa baka da hurumin cewa me yasa bai ba. Jama'a, kun gane karatun nan? Yanzu da ya tambaye shi ya ce me yasa baka je yaƙi ba, sai ya ce ai na ji manzon Allah ya ce rukunan musulunci ga su nan. Ma'ana wannan yaƙin da kake zance baya cikin rukunan musulunci, don haka bai kamata bai ba, me yasa ban je ba? Ina fata yan wasan gane. Allah ya datar da mu. Waɗannan hadisan saboda an riga an saba da su, shi yasa nake ta tafiya hakan nan. Akwai karatun a gaba. An saba da su ko? Na'am. Babul amri bil imani billahi wa rasulihi. Babin da yake magana akan umarni da yin imani da Allah da ma'aikin Allah. Wa shara'i'id din, da shari'o'i na addini. Wa du'a'i ilaihi, yani wa da'awatu, shine ma'anar wa du'a idan wannan. Wa da'awatu ilaihi, da kira zuwa gare shi. Wa su'ali anhu, da kuma yin tambaya a kansa. Kun gane? Wa hibzihi, da kiyaye shi. Wa tablighihi man lam yablughu ko man lam yablughu, da isar da shi zuwa ga waɗanda bai je musu ba. Kun gane? To. Eh. نعم. قال حدثنا خلف بن هشام قال حدثنا حماد بن زيد عن أبي جمرة. Haka wannan sunan yake, Abi Jamra. Sunansa na gaskiya Nasr bin Imran. Wannan in ka duba alkunya ce. Amma dai malam ya ce daga Bukhari zuwa Muslim zuwa Muwatta Malik, duk inda ka ji Aba Jamra, wannan shi kadai ne. Akwai sunaye masu kamanceceniya. In ka duba littafin da ake kira Al-Asma'u wal Kuna, sunayen mazajen hadisi da alkunyoyinsu, sai ka samu mutum biyar sunansu ɗaya, ana bambanta su ne ta hanyar alkunya. Kun gane? Sai ka samu mutum 10 sunansu ɗaya, amma ana bambanta su ta hanyar ko alkunyar su ko garinsu. To wannan kuma in ka ji Abi Jamra, ko a ina ne, a Bukhari ko a Muslim ko a Muwadda, shi kadai ne, bai haɗa alkunya da kowa ba. Kun gane? قال سمعت ابن عباس وحول السند. وحدثنا يحيى بن يحيى واللفظ له أخبرنا عباد بن عباد عن أبي جمرة، shi dai wannan, عن ابن عباس قال قدم وفد عبد القيس. Waɗansu mutane jama'ar Abdul Qais sun zo ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wajen ma'aikin Allah. Abin da ya faru jama'a, wani mutum ne da ake kira Munqiz bin Hayyan.
Munqis bin Hayyan. Ƙauyensu daga Madina za a tsallake gari ɗaya tukunna a je garinsu. Sai yake siyo dabino irin na nahiyarsu, sai ya kawo cikin Madina ya sayar. Shi kuma mayafi da aka saƙa sai ya saya, sai ya je garinsu ya sayar. Ma'ana ɗan kasuwa ne da yake kaiwa da kawowa tsakanin garinsu da Madina. Ta hanyar yana shigowa cikin garin Madina, na ɗaya ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na biyu ya musulunta, ya iya karatun suratul Fatiha da suratul Alaq, ikra kenan, su kaɗai ya iya. Wata rana sai manzon Allah ya bashi takarda, ya ce ya kai wa mutanen garinsu ya karanta musu cewa manzon Allah yana kiransa zuwa ga su zo su miƙa wuya su ga addinin musulunci. Ya riƙe takardar nan ya tafi. Da ya je sai mutanen garin nan suka yi masa kwarjini, ya tsorata, ya ƙi karanta takardar nan, ya batta a aljihu har tsawon kwana 3. Amma fa shi yana nan yana sallah. Kun gane? Matarsa ta tona ma asiri. In ya zo ya yi alwala ya shiga ɗaki yana sallah, sai ta rinka kallonsa. Sai da ta kalli tsaf abin da yake yi, sai ta je ta gaya babansa, ta ce Munƙis fa ya koyo wani abu a gurin da yake zuwa kasuwan nan. Yana zuwa ya wanke ƙafafu, ya kalli nan wajen, ya rinka dungura goshi a ƙasa yana ɗagowa, yana sunkuyawa, yana sama yana ƙasa. Kun gane? Sai babansa sai ya zo ya ce, kai meye ka ɗauko ka zo kake yi a munafunce? Kun gane? Matarka ta ban bayani. Ya ce a'a, gaskiya kaji kaji kaji, wannan mutum da ya bayyana a Madina yake kiran mutane zuwa ga addini, shi Allah ya haɗa mu da shi, ya koya mu musuluncin nan, kuma na ga abu ne da yake cike da albarka, ba ni da uzuri in ba in yi ba, don haka na shiga wannan addini. Wannan abu da kaga ina yi sunansa sallah. Kuma ma ya aiko ni da takarda in karanta wa mutanen garin nan, tsoron kwarmato nake ji yasa ban karanta takardar ba. Kun gane? Sai baban sai ya ce to zo ka karanta. Sai aka tara mutane. Kun gane? Ya ɗauko takarda ya karanta wa jama'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya aiko da sako a gaya muku, ku musulunta ku kuɓuta, ga irin albarka da ci gaba da yake cikin musulunci, ga irin yadda musulunci zai canja rayuwarmu daga halin da muke ciki zuwa ga wani hali mafi kyau. Da aka yi sa'a gaba ɗaya mutane sai suka musulunta. Sai suka musulunta. Da suka musulunta sai aka ce to ai delegating ɗin wasu su je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka delegating ɗin wasu mutane aka ce su je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin su akwai Ashju al-Asri, shine shugaban su. Kun gane? Akwai Mazidatu bin Malik al-Muharibi, akwai Amr bin Marjum al-Asri. Kun gane? Akwai Al-Harib bin al-Junayd, akwai Ubaidillahi bin Hammam, akwai Hisar bin Abbas, akwai Haris bin Shu'aib da wasunsu. Sai suka hau abin hawan su 14 suka tafi wajen manzon Allah a madadin sauran mutanen garin. Kun gane? Su 14, amma na faɗa mana sunayen waɗanne a matsayin misali kawai. Suka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? Aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tawowa kafin su ƙaraso Madina, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da shi cewa ga mutanen nan sun taho. Sai ya bai sahabbansa labari, ya ce mutanen Abdul Qais sun taho wajena. Kun gane? Allahu akbar. Ya ce gairu nakisina, sun taho wajena suna masu niyyar su karɓi alƙawarin musulunci kuma su cika, ba suna masu Manufarsu tauye alƙawari ba, ma'ana ba ma zuwansu ba, har abin da yake zuciyarsu Allah ya sanar da annabi. Ya ce sun taho su karɓi alƙawarin musulunci kuma su cika, ba su tauye ba. Sun taho su karɓi musulunci su aikata, ba su canja ba. Kun gane? Sun taho su karɓi musulunci suna masu yaƙini, ba suna masu kokwanto ba. Kun gane? Da haka suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine a nan gurin Abdullahi bin Abbas yake ba mu labari, ya ce qadima wafdu Abdul Qaisi, mutanen Abdul Qaisi sun zo. To da suka zo, ya aka yi? Suka gana da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka gabatarwa da manzon Allah wani complain kamar yadda za mu ji. Qalu ya Rasulullahi, suka ce ya ma'aikin Allah, inna hazal hayya min Rabi'a qad halat bainana wa bainaka kuffar Mudar. Kaji complain ɗinsu. Ya Rasulullahi, mu dai mun musulunta, mun miƙa wuya, alhamdulillah, mu muna cikin jama'arka. To amma matsalar mu tsakanin mu da kai, ma'ana tsakaninsu da Madina, kun gane, akwai kuffar Mudar, akwai gari ɗaya na ce muku a tsakiya. To su kuma wannan kafirai ne na Mudar. Da haka idan muka ce kullum za mu keto ta cikinsu, mu zo wajen ka ɗaukar karatu, mu zo wajen ka koyan addini, mu zo wajen ka yin sallah, to kuma za mu ci gaba da ketawa ta cikin maƙiyanmu ne, domin sun riga sun san mun musulunta, yanzu mu abokan gaba su ne. To ya makin Allah, ya za a yi? Shi ne suka ce fala naklusu ilaika illa fi shahril haram, ba za mu iya samun dama. Wannan nakhlusu yani nasilu, ba za mu iya samun dama zuwa wajenka ba sai dai a watanni masu alfarma. Kun gane wannan da ya ce shahrul haram, yani jinsuhu, jinsin shahrul haram din kenan ashhurul hurum suke nufi. Ba za mu samu damar mu saki jiki mu zo wajenka ba sai dai a watanni masu alfarma, lokacin ba yaƙi tsakanin mu da su kenan, watannin da ya wajaba a tsagaita wutar yaƙi ko. Suka ce to sai dai a wannan watannin ne za mu samu damar zuwa gurinka cikin kwanciyar hankali. Don haka yanzu abin da za a yi, famurna bi amrin, ka umarce mu da wani al'amari, na amalu bihi, wanda za mu yi aiki da shi, wa nad'u ilaihi man wara'ana, mu kira wanda suke bayan mu ma a kansa. Kaman faɗa mana abin da za mu rinka aikatawa a dunkule wanda zai ba mu damar.